Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Ta Bariki Aure Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni na Firdaus ne kawo. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a fitowa MA yayi daga cikin farar ga kayan jikin shi farare. Yayi mugun haɗuwa ga ƙwarjini da haiba da ya cika ko ina. Baba bai gane shi ba sai da ya matso tare da miƙa mai hannu. Assalamu alaikum baba, barka da dare. Baba ya amsa cike da ganin girman yaron ya ce, wa kake nema yaro? Yasmin ni ne na zo ɗazu da safe. To na gane, soja ko? Eh baba, sunana Muhammad Abdallah. To sannu Muhammad, bismillah shigo. Tana kwance ta ɗora wayar ta saman ƙirjinta tana tunanin rashin kiranta da yayi yau, kar dai fushi yake yi da ita. Ƙamshin jikin shi ta jiyo tun shigowar shi ta ji, domin turaren na da mugun ƙamshi da mutum ya dosa zaka san mutum na zuwa. Wani irin faɗuwa gaban ta yayi, kar dai shine ya dawo, ta shiga uku kuwa MA zai jefa ta a damuwa. Kiran baba ya sa ta yi saurin zabura cikin tsoro ba tare da ta tsaya ɗaukar hijab ba ta fito ta gyara sumarta ta nannaɗe ta, sai zanin da ta ɗora a ƙugunta saman rigar baccinta mai guntun hannu mai ɗauke da hoton Frozen a jiki. Ƙirjin nan na MA ya fito da kyau gwanin burgewa, sai da ta sawo kanta waje ta gan shi cikinta ya ƙara ɗurar ruwa. Idanu ta zuba mishi cike da tsoro, gashi wannan ne karon farko da ta fara ganin shi cikin shigar manyan kaya. Ya yi mata kyau sosai kamar ango. Ki je ki fito mana da kujera, kin tsaya kina kallon mutum kamar zaki cinye shi. Sai da ta ji kunya tare da shigewa ɗakin mama ta fito da kujerun roba guda biyu ta ijiye, jikinta na rawa ta koma ɗaki cikin sauri. Tunda ya fito ya zuba mata ido kamar ya cinye ta yake ji, ta yi mugun yi mai kyau gashi kanta ba ɗan kwali. Ya ga yanda siririn sumarta ya fito, wani iri yake ji kamar ya bi ta cikin ɗakin ya tumurmushe ta a ciki. Yau dai ta ga rayuwa, don har ƙirjinta wani irin tsalle yake kamar zai fito tsabar tsoro. MA zai kashe ta kwananta bai ƙare ba. Bari in kira mahaifiyarta ku gaisa, baba ya faɗa tare da miƙewa ya shiga ɗakin mama. Wayar shi ya janyo tare da tura mata text, ki fito ke fa na zo gani, kin wani shige ciki kin bar ni da yunwar idanu. Saurin dubawa ta yi tare da cewa na bani yau. Kasa motsi ta yi ta kuma lafewa a katifar ta, ya kuma turo mata wani, wallahi zan shigo ciki kuma sai na yi abin da nake so zan fito in barki da kunya, kin san ni ban san abin da ya dace ba. Zabura ta yi ta miƙe cikin sauri ta saka hijabinta tare da fitowa. Wani irin kallo yake binta da shi tun daga sama har ƙasa, ya matsa fuska, meye kike ɓoye min? Maraice fuska ta yi tare da matsowa kaɗan, don Allah me ka zo yi? Ban sani ba, ki cire hijabin sai in baki amsa. Don Allah Muhammad ka rufa min asiri, ka bari in ji da tashin hankalin da ka jefa ni. Bana jin ki sai kin cire wannan hijabin sai muyi magana. Cikin sauri ta koma ɗakin ta domin jiyo maganar su baba za su gyara zaman shi da kyau, ya zuba fuskar mama ido cike da farin cikin ganin yadda Yasmin ɗin shi ta gado kyau da fari. Ya zame ƙasa tare da cire hula cikin ba da girma irin na soja. Mama barka da dare, ta amsa cikin farin ciki da natsuwa bayan ta ɗan zauna kan ƙaramin kujeran aiki. Ya ce alhamdulillah to Allah ya aiki. Ya ce alhamdulillah to Allah ya tsare ku ya kuma kare ku. Amin amin, nagode mama. Ya ji daɗin addu'ar ta har cikin zuciyar shiga matar na da ƙwarjini da kamala ga tsafta, don tun da ya shigo gidan karon farko ya san matar gidan na da matuƙar tsafta, don simintin tsakar gidansu tsab abu zai faɗi ka ɗauka ka jefa a baki. Sai da suka gama gaisawa ta miƙe tare da cewa ka ga Yasmin ɗin? A'a, ya faɗa cikin sauri. Mama ta ganni amma ta ƙi fitowa kuma ta san saboda ita na zo. Mama don Allah ki mata magana, tana wahalar da ni, bayan ita ma fa tana so na sosai. Wata irin kunya ce ta rufe mama na ganin yadda yake mata magana kamar wani ƙaramin yaro, shi kuwa har ga Allah jin ta yake kamar hajiyar shi. Ya koma kan kujera ya zauna da kyau tare da dukar da kanshi kaɗan ya kalli baba, ya san baba baya ra'ayin shi sarai don ya san yadda aka yi akan auren Maryam, don haka ya sa shi nuna iko ko ta ƙarfin mulki sai an bashi Yasmin sun yi aure su sami jikokin sunna ko kuma su tarbi jikokin soyayya. To ni ma bari in shiga ciki sai ta fito ku yi magana. Baba yayi magana. Eh dama baba ina so in faɗa maka jibi iyayena za su zo nan su kawo kuɗin gaisuwa. Tsit baba yayi na ɗan lokaci kafin ya ce to Muhammadu, ni dai ba ni ne maɗaurin auren Fatima ba, amma gobe zan kira ƙanin nawa in faɗa mai sai ku yi maganar komai a tsakaninku. Ƙara duƙowa yayi kaɗan yayi godiya kafin ya koma mazaunin shi. Shigewa suka yi ciki tare da barin shi a wurin bayan baba ya kwala wa Yasmin kira. Ƙuryar ɗaki suka shige domin su tattauna magana a tsakaninsu. Lokaci ya miƙe zuruf ya nufi ƙofar ɗakin nata cikin hanzari, daidai tana canza kayan jikinta domin rufawa kanta asiri, domin ta san ba za ta iya fita da kayanta ba tare da hijab ba kuma a tsakar gidansu. Riga da skirt ne ta fito da shi na material ja domin canjawa, bata taɓa tunanin MA zai shigo.
Cikin ɗakin ba, shi yasa ta zube daga ita sai pant da bra, ta saka skirt don ko gwiwarta bai kai ba ya shigo. Da yake ta ba ƙofar baya sa ya ja ya tokare tare da nannaɗe hannun shi a ƙirjin shi. Wani irin trembling marar shi tayi na ganin ta a tsaye sanye da pant da bra farare, duk da bata juyo ba he can see her awesome lips daidai jikinta masu ɗaukar hankali, ga bum ɗinta, wow! Ai tana zuƙe skirt ɗin ta janyo rigar, yayi wuf ya ƙarasa kusa da ita tare da rungume ta ta baya, ya ɗora hannayen shi akan waist ɗinta tare da sauko da kanshi daidai wuyanta, ya ɗaura mata kiss a wuya. Lamarin MA ya daina bata mamaki sai dai tsoro, don haka ko da ta ji hannun mutum ta san shine. Cikin tsoro tayi saurin juyowa bayan ya sauke mata hot kiss a wuya. Ta ma manta da ba riga a jikinta, ta zuba mai ido jikinta na rawa tare da dafa bakinta da hannu cikin rasa mafita. "Wai me yasa kake min haka ne? Don Allah ka fita ka jira ni, ina zuwa, please ka je waje kar su mama su fito su ganka. Muhammad, ka rufa min asiri don darajar iyayenka." Aikin banza, domin shi yayi nisa tun da ya ɗora hannun shi akan boobs nata ya rikice, idanun shi suka juya kala, yayi wani irin kalar tausayi tare da ƙoƙarin riƙo ta. Ta ja baya da sauri tare da ƙara ƙirjinta da rigar cikin tsoron abin da ta san zai iya yi. Baya baya ya koma ya faɗa kan ƙatuwar katifar ta mai cike da ƙamshin ta mai daɗin gaske. Ya rintse idanun shi tare da ƙoƙarin natsa kanshi. Gaskiya yau yayi namijin ƙoƙari da bai yi spraying ɗinta a cikin gidansu ba, don ta mugun kunna shi sosai. Dauriya iya dauriya yau yayi. Ganin yadda ya rintse idanun shi yasa tayi saurin saka rigar ta tare da janyo ɗan ƙaramin mayafinta ta yafa, ta matsa kaɗan kusa da shi. "Ka tashi mu tafi don Allah, kar su mama su fita in shiga uku." Buɗe idanun shi tare da zuba mata su cike da shauƙin zazzafar soyayyar ta. "I love you baby more than more," ya faɗa cikin kwantar da murya kafin ya bi ɗakin nata da kallo. Bayan katifar sai wardrobe mai ƙofa biyu da mirror ɗinta da ke ɗauke da turaruka da kayan shafa. Gefe ɗaya akwatunan ta ne guda guda shida pink masu kyau, domin su ba talakawa ba ne, don duk wanda ke da maganin lalurar yau da gobe ya wuce talaka, don albashin baba ya ishe su su ji daɗi har ma su yi wa ƴan uwa alkhairi. Kan bangon ɗakin ya sauke idanun shi da ke ɗauke da hotunan su kala-kala ita da Maryam, tun daga na ƙuruciya har zuwa yanzu. Murmushi yayi mai kyau ganin wani hoto nata tana sanye da kayanta na nurse, tayi masifar kyau. Ya tashi tsaye tare da kakkafa shaidar shi da ta fara squeezing, ya nufi wurin tare da ciro hoton ya rungume, ya saka hannu ya ciro wani da ke sanye da wata doguwar riga pink kamar baby, kanta da crown, daga gani wani occasion ne. Kallon shi kawai take yi, ga ƙamshin shi ya cika ɗakin nata. Ya matso gab da ita. "Thank for this beautiful picture, muje in baki tsarabar ki tana waje." Bai jira komai ba ya fita, ta bi bayan shi cikin sauri domin ganin ko ba wanda ya fito. Sai ajiyar zuciya har suka kai ƙofar gidan ba kowa. Yana rungume da hotunan kamar ƙwai, sai da ya buɗe gaban motar ya ajiye su kafin ya dawo wurin ta. Baki Yasmin ta saki wurin kallon motar da ta gani. Har ƴar ƙarama ta yi mugun yi mata kyau, tana sheƙi duk da dare ne, akwai ɗan hasken wutar NEPA a unguwar ko ta ina. Matsowa yayi tare da sanya hannun shi cikin pocket ɗin aljihun shi, ya ɗan ranƙwafo da fuskar ta kaɗan. "Hope you like it. Idan kuma bata yi ba a canjo miki." Wani irin kallon shi tayi cikin tsoro. "Me kake nufi?" "Motar ki ce, akwai tsarabar ki a ciki." Ya buɗe motar tare da buɗe bayan boot ɗin ya wasu irin ya buɗe bayan boot ɗin. Wasu irin akwatuna ne guda uku kala daban-daban manya, duka girma ɗaya, blue, red da kuma purple. Ya fito da su kamar ba komai a ciki, ya ɗauki biyu ya shiga da su cikin tsakar gida kafin ya dawo ya ɗauki ɗayar ya shiga da ita. Takawa ta kasa cewa komai sai da ya dawo ya ce, "Zo muyi magana." Kai tsaye ya riƙo hannunta suka shiga gaban motar. Juyowa yayi da kyau ya dafa kumatun shi ya zuba mata ido. "Baby, na san kin fi ƙarfin wannan ƴar kyautar, amma kiyi haƙuri, za mu je kasuwa in saya komai." Ya danƙa mata key ɗin motar a tafin hannunta. Gaba ɗaya ta rasa na yi ita yanzu, ta ina za ta fara? Ta san ko ta ce mai ba za ta karɓa ba aikin banza za ta yi, don ta lura da shi mutum ne mai ra'ayin riƙau. Idan yayi niyyar abu babu wanda ya isa ya hana shi, don haka kallo kawai take bin shi da shi. Sai da ya bata key ɗin ne tayi saurin girgiza kai. "A'a, ni dai ka bari, ni bana son mota. Ina zan shiga da wannan key ɗin in ce wa su baba me bayan kayan da ka shiga da su? Ni dai don Allah ka bari in gama da su lafiya." Yayi dariya sannan ya ce, "Tom, idan ba kya so sai ki sadaka, ni dai na kawo kuma bazan koma da su ba don kin ji." Matsowa yayi tare da riƙo hannunta ya kashe mata ido. "Baby, kin fa ɗauki alhakina yau. Ƙiri-ƙiri kin yi min ƙwalelan abin kallo na, ina ji ina ganin su kin hana ni morewa. Tun fa shekaran jiya rabon da in rage ruwan mara na, kin ga yau kam in wani Abu in wani abu in ba don wani abu ba, in ba haka ba yau ba zan iya bacci ba. Kallon na riga na saba da hankali na kawai hankalinka kawai. Kallon na riga na saba da halinka kawai take mai kafin ta yi magana. Wannan ne soyayyar taka da kake faɗar kana min sosai, baby? Da ba son ki ne, ba son ki da nake da na danne wallahi na raba ki da wannan yanar da ke yanga da ita tuntuni. Dama ka saba yi wa yaran mutane. Point of correction, yaran da ke ra'ayi dai. Ko yanzu Zubi na jira na a gidana, zan je ta rage min wannan ruwan, dole yau sai sun zuba zan iya bacci, ya faɗa tare da shafo marar shi. Cikin takaici ta buɗe motar ta fita, yana kiranta ta shige abinta. Allah ya gani tana tare da aiki, don ko auren MA ta yi sosai ta samu hawan jini, domin shi mutum ne mai yin abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana shi. Fitowa ya yi tare da rufe mata motar ya shiga gidan, bai koma tanka ta ba, ya ajiye key ɗin akan akwatunan. Ganin ƙarfe 10 har da rabi ya sa ya wuce gidan shi. Tun dosowar shi ƙofar gate ɗin ya ga motar Zubi a wurin, ya matsa fuska kafin ya shiga cikin gidan. Tun daga falon ya ci karo da Emmanuel. Ya fara yi mai ruwan bala'i akan ya dawo zai fara barin mai gida kamar gidan karuwai ko. Ya fara bashi haƙuri jiki na rawa. "Oga, sorry sir, I no go do one again," ya faɗa yana sarawa kamar ko da yaushe. Ɗakin da ke ƙasan falon ya nufa tare da kullewa gam da key, ya faɗa kan ƙaton gadon ya kife tare da runtse idanun shi. Tuno abincin zuciyar shi Yasmin. Kasa daurewa ya kira ta lokacin tana kwance cike da kishin ƙila yana can wurin karuwan nashi, har wasu hawaye take yi na baƙin ciki ta ga kiran shi. Ba jan aji ta ɗauka domin tana son ta san halin da yake ciki. "Baby," ya furta yana nishi. "A ɗaura min aure zuwa jibi kar in ƙara lalacewa. I can't sleep mara na baby," ya faɗa cike da buƙatuwa tare da sauke mata huci mai zafi a kunne. Ajiyar zuciya kawai ta sauke tare da fara magana. "Kana ina ne yanzu?" "Ina gidana a bariki." "Kai da waye a gidan?" "Ni da Zubi ne, tana sama ni kuma ina ƙasa. Na zo na same ta a gidan. Wani ƙululu ne ya tokare ta yanzu don iskanci MA yake faɗa mata shi da wata ne a gidan." Tsaki ta ja mai ƙarfi ya ɗago da kanshi daga kwancen. "Baby, ina fatan tsakin ba nawa ba ne." Banza ta yi mai. "You must pay for that." Ya katse kiran, minti 2 ya kuma kiranta again. "Kar ki kuma yi, ko da ba da ni kike ba. Bana so, zan shigo gidan da safe in jira babanmu da zai mana aure." Ku kasance tare da ni a shafi na gaba na Firdaus.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.